Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 5 ga watan Fabrairu shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 23 ga watan Jumada Sani. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 24 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai da samun somawa da maimaicin wannan labari wanda muka gabatar muku da shi a ranar jiya, inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya jagoranci bikin buɗe babban makarantar nan ta ilimi mai zurfi akan aikin soja. An buɗe makarantar ne tare da halartar manya-manyan hafsoshin wato jami'an tsaro na ƙasar Nijar da kuma halartar ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa, Farfesa Isufu Katambe. Baro Arzika ya haɗa muna wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Wannan makaranta horar da manyan hafsoshin soja da shugaba Issoufou Mahamadou ya jagoranci buɗe ta yau ɗin nan a nan birnin Yamai, makaranta ce da gwamnatin ƙasar Nijar ta gina domin taimakawa ga inganta aikin soja ta hanyar ba sojojin cikakke da ingantaccen horon da ya dace. Saboda dama ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta domin samar da ilimi mai zurfi ga sojoji ta yadda za a samu hafsoshin soja na gari. Wannan makarantar horar da manyan hafsoshin sojan ta biyo bayan wadda aka buɗe a shekara ta 1998 a Tondibiya lokacin mulkin shugaba Ibrahim Bare Mai Nasara, da kuma makarantar horar da ƙananan hafsoshin soja da ke Agades wadda aka buɗe a shekara ta 2003 lokacin shugaba Tandja Mamadou. A wani ɗan takaitaccen bayani da ya yi wa manema labarai, shugaba Issoufou Mahamadou ya ce kafa wannan makaranta na daga cikin wani tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi domin zamanantar da aikin soja shi kan shi, musamman a daidai wannan lokacin da ƙasar Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya ke fuskantar matsaloli da barazana iri-iri ta fannin ta'addanci da sauran tashe-tashen hankula, wanda kuma ya zama wajibi, ya zama tilas a ba sojoji ingantaccen horon da ya dace da zamani. A wani fanni kuma, shugaba Isu ya yi godiya tare da kawo kyakkyawan yabo ga illahirin jami'an tsaro na ƙasar Nijar da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare 'yan ƙasa da dukiyoyinsu. Ministan tsaron ƙasa Professor Isufu Katambe ya faɗa cewa kafa wannan makarantar horar da maye-mayen hafsoshin soja na daga cikin wani sabon yunkuri na neman rubanya adadin sojoji da samar musu da ingantaccen ilimi daga shekara ta 2021 zuwa 2025.
Da abin da ya samu ka buɗa ta don mu ci gaba wajen ba da ilimi na soji, kuma ba mu son kowace shekara sai a ce sai mun tafi ƙasashen waje ko ƙasashe masu hannu da shuni su kama muna don mu ba mutanen mu ilimi. Abin da ya sa kenan muka yi wannan lakwal ɗin. Kenan nan gaba ba sai mun tafi ƙasashen waje ba don mu ba soji mu ilimi. Duk ilimin da aka iya ba soji cikin duniya muna iya ba da shi ne.
Babban gurin wannan makaranta dai shine samar da maye-mayen hafsoshin soja waɗanda a ƙarshen karatunsu za su iya jagorancin kowace irin rundunar soja, ya zamanto a nan cikin gida Nijar ne ko kuma a ƙasashen waje. Ko ba idan 'yan Nijar, makarantar na iya karɓar 'yan asalin wasu ƙasashe musamman na Afirka da ke buƙatar ƙwarewa ga aikin soja.
A ci gaba da labaran namu na yau, mu koma ɓangaren siyasa domin sanar da ku cewa dangance da zaɓe zagaye na biyu na neman shugabancin ƙasa da za a yi a cikin wannan wata da muke na Fabrairu a ranar 21 mai zuwa. 'Yan takara wato guda biyu waɗanda za su fafatawa a tsakanin su na ci gaba da samun magoya baya. A ranar yau ɗin nan shugaban jam'iyyar siyasar RDR Canji Alhaji Muhammad Usman shine ya samu goyon bayan jam'iyyar siyasar Model Ma'aikata wacce Tahiru Gimba yake jagoranta. A ranar yau ɗin nan da maraice ne suka fitar da wata sanarwa a kai. Ga dai ƙarin bayanin da Malam Hamisu Abdu Adamu, ɗaya daga cikin mambobin wannan jam'iyyar, ya yi mana.
Dangance da goyon baya da muka samu na coordination namu duka guda takwas na Niger da suka ba mu goyon baya, suka ba mu goyon baya 100%. Shi yasa yau za mu ba ku muke décidé da yawan parti na Motar Ma'aikata, mu kandidan mu zaɓe mai zakwa rana 21 ga watan Fabrairu, rana 21 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, Alhaji Mamman Usman shine za mu ba zaɓe. Kuma muna kira ga duk 'yan ƙasa, ba wai ɗan 'yan parti namu ba, duk 'yan ƙasa mai jin ciwon ƙasar nan, a zaka a haɗa ƙarhi da ƙarhi. Wallahi dole ne mu dage mu bayan Mamman Usman kandida na zagaye na biyu na wannan zaɓe, saboda mu samu Allah ya kama muna ya ci wannan zaɓe, saboda wannan matsalolin da kun ka sani mu samu mu shikitar da su.
A labarinmu na jihohi, mu sanar da ku cewa a jihar Dosso jami'an tsaro, musamman waɗanda suke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙarƙashin ma'aikatan nan da ake kira OCRTIS, sun samu cafke wani wato ɓata gari da yake fataucin ƙwaya ta tabar wiwi da suka kama shi a yankin gundumar Dogon Dutse. Dangance da haka, firefe na gundumar Dogon Dutse cewa da Mun Kai Sarka ya je domin jinjina ma waɗannan jami'an tsaro a game da wannan ƙoƙari da suka yi. Ali Hashimu da Harisu Garba su ma sun halarci wato wannan ƙoƙari da su waɗannan jami'an tsaron suka yi da kuma gaisuwar da shi firefe ɗin ya yi musu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda aka sani, yau a cikin kwana 10 kenan da jami'an tsaro wato na Dogon Dutse, musamman polis kenan, suna iyaka ƙoƙarin su, inda bayan sun tafke wani dan taliki wanda shi ma ke ɗauke da taba ta wiwi, he gashi cikin kwana 2 yau kuma sun samu wani ɗan taliki wanda shi ma ke ɗauke da taba wiwi, wato kumshi da dama, inda ya sa cikin wato lalle buhunna da dama, musamman na garin rogo. Amma duk da haka wato jami'an tsaro sun ce wannan bai sawa su gaza ganewa, shine kawo suka cafke wannan ɗan taliki da shi da taba ta wiwi da yake kunshe da ita. A yau ne aka yi wannan biki wato na karɓar ita wato wannan taba ta wiwi, musamman kuma shugaban gunduma na Dogon Dutse Mun Kwaila Sarka shine shi domin ya yaba musu da irin wannan ɗimbin ƙoƙari wanda suke na suna yi iyaka da baki ga yanda ya ce.
Yau kuma gashi nan gabanku, ƙoƙari wani kun kai saisie na drogue wannan shekaran jiya cikin wani mota wanda ya kamata huce. Ina ji kuma cikin buhu garin rogo ne an kasa su. To in ba saboda vigilance naku ba, wannan drogue ba a same shi. Amma saboda kowane lokaci kuna saye, gashi nan an kai wannan saisie, sai ake mun gode da ƙoƙari wanda kun kai. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fata a ci gaba da wannan ƙoƙari, saboda wannan drogue ba abu ne ya kamata ke ana bari mutane su wuce da shi ko mutane su kawo shi nan cikin garinmu. To sai a ce alhamdulillah, dare da rana kuna bisa wannan kokuwa, ci gaba da wannan ƙoƙari shine muka fata. Monsieur le commissaire, a gode a sunan autorité en tout cas, a gode musu da wannan ƙoƙari wanda sun kawo.
To a gurguje sai a ƙara yaba musu da irin wannan ɗimbin ƙoƙari wanda suke nan suna yi. Kuma wannan biki an yi shi ne a gaban wato babban procureur na Dogon Dutse da kuma magabata na jami'in tsaro wanda suke nan wato gunduma ta Dogon Dutse.
A jihar ta Doso har wa yau, mu sanar da ku cewa dangance da irin ƙoƙarin da gwamnati yake yi na kyautata halin rayuwar al'umma ta birni da kuma karkara, an samu gine-gine da dama wato da suka shafi al'amuran wato samar da ruwan sha zuwa ga talakawa da kuma dabbobinsu, musamman gine-gine na riyoji da foraji da ma salangu domin tsafta. Akan haka ne abokan aikinmu na gidan rediyo Doso suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin haɗa muna wannan rahoto akan irin gajiyar da yankin jihar Dosso ya ci dangance da wato tsarin kyautata halin rayuwar al'umma. Maimuna Sumana da Nafi'u Muhammad sun haɗa mana rahoto kamar haka.
A dangance da manya-manyan ayyuka da gwamnatin Nijar ta yi, lalle a nan cikin jihar ta Doso dai, wannan jihar Dosso sun samu manya-manyan ayyuka a wajen fanni na ruwa tsaftatacce kuma da gina salangina. Shi yasa a dangance da haka, ɗaya daga cikin wannan ma'aikata mai kula da ruwa tsaftatacce ya mu bayani kamar haka, musamman amfanin da al'umma suka samu a game da wannan ayyuka. Ga dai Jibril Mamman.
A fannin na ruwa, a shekarar 2020 mun samu misali sabbin rijiyoyi guda 31 cikin jihar Dosso. Sun ƙarfafa wato shan ruwan mutane. Kamar sun ba mutane 65,000 daman su sha ruwa tsaftatacce, kamar tsohin rijiyoyi ne ko famfuna an gyara su. Su ma sun ba da dama ga mutane 11,000 su samu ruwa tsaftatacce. Wannan aikin da an kai, misali, ya tashi miliyar 1 Da miliyan 95. Cikin wannan tsarin an samu an yi ma mutane kamar misalin salangin ne 288, kuɗinsu ya tashi miliyan 370. Kiran da an gare mu gare su kullum muna faɗa musu, amma kira ba yawa, mutane su mai da hankali ga kula da mashayikun ruwan nan da an kai musu. Nasu ne ba na wannan ba, su ke sha ruwa, shi gwamnati yi na an nashi, amma kuma gwamnati ya ɗauki kudurin ba zai zuwa shi maka ba, kuma ya sake komawa shi gyara ma.
Ruwa dai tsaftatacce kuma da musamman gina salangina abu ne wanda ɗaya ne daga cikin kyautata rayuwar al'umma, musamman cikin wannan faɗin ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa ya kamata kowa kawo nashi gudunmuwa da ƙoƙari na ganin cewa an tafiyar da wannan manya-manyan ayyuka, musamman saboda ci gaban ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Daga Doso sai mu isa a jihar Damagaram, inda abokan aikinmu suka yi ƙoƙarin haɗa muna rahoto akan sana'ar malku a cikin babban birnin na Damagaram. Hawa'u Ali da Lawali Usaini su ne suka zagaya a kasuwanni inda ake sayar da malku, ga kuma rahoton da suka haɗa mana akai.
A kasuwar dole ne ta Damagaram, masu sana'ar sayar da naman kai ake kawo musu shi kowace sahiya, da suka hada da kawuna na shanu, raguna, tumaki, awaki kai har ma da na raƙuma. A gidan da ake kira gidan tsami, a nan ne ake babbake kawunan, a wanke su tas, kana kuma a shigo da su kasuwa a sayar da su. A birnin Damagaram, wasu mata ne suka shahara wajen yin wannan sana'a ta sayar da naman kawuna. A kowace rana sama da kawuna 200 ne na manya-manya da kuma ƙananan sawu suke saidawa.
Gaskiya mu dai wannan sana'ar mun ji daɗin ta. A wannan sana'a tun da muka tashi, tun muna ƙanana muke wannan sana'ar, har yanzu muka kaɗiyan mu su ma suke wannan sana'ar. Gaskiya alhamdulillah, mu dai magana gangane ce da hawa, alhamdulillah gaskiya, tunda ni halu ya mai nake zuwa gurin salon dangance da wannan hawatawa. Kungiya ce gare mu ta mata masu sai da nama, ta shahi muna sai da malku, kawon shanu, muna sai da kawuna, muna sai da wutsiyoyi. Kungiya mu kaɗai mace 80 muke aikin wannan, ba da sauran mamburori da suka zo daga baya suke so mu sa su. Da matsalan mu ɗaya da yau a ce a ni Damagaram baki in suka zo ba a neman mu da wannan aikin namu da mu ne ya shafa, sai mu ga bakin ido wanda ba sana'a su bace ba su za su zo su siya. Kenan dangance da haka nan muna koke-koken wannan, ko gobe in baki suka zo a riƙa neman mu, tunda wannan mu sana'ar mu ce, iyaye da kakannu ita ce sana'ar mu, ban mu da wata.
Masu wannan sana'a wanda yawancinsu 'yan gado ne, ka kama tun daga manya-manyan su har ma ƙanana masu saida kaɗan-kaɗan, sun tsara kansu ta hanyar wata ƙungiya ba don komi ba sai don samun ci gaba a cikin wannan sana'a tasu.
Ba shige ba ne, gado ne.
Masu kallon da sauraron mu, iyakaci abin da sauka kenan shirin waɗannan labarai ne yau, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya dabaru arzika zai kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki na da suka taya ni na gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi kuka gan shi, a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.